Ma'aikaciyar gwamnati littafi na 11. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alin sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati littafi na 11, yayin da littafi na 10 muka dakata daidai inda Umar na dawowa ɗakin Mama Yunufa, Ikilas ya gani har ta yi nisa a bacci. Hawa gado yayi tare da buga jikin bed fegigi ta tashi idon ta cike da bacci a shagwabe ta ce, ka ɗauki haƙƙi na gaskiya, ba fa za ki bacci ba, ni ma haka kike zuwa kina min. Ikilas ta yi mai jan miƙa Ikilas sai mai jan hankali tare da faɗa, gaskiya ka shiga haƙƙina, ka bar ni na yi bacci dan Allah dan annabi ko. To a wurin da ina ganin da aka abun nan ne kuma na ce kada a yi gurin a gurin ba, sai na ce to mu tattara ko matsan mu. To yanzu Allah ya dawo da mu cikin yardansa da ikonsa da hikimansa ya nufo mu da dawowa ko, to za mu iya wucewa ba tare da ɓata lokacin bacci ba. Ni kin manta har ruwa kike zuba min a jiki dan kawai kar na yi bacci? Murmushi ta yi ta wulkin kafafuwanta ta ɗaura su gadon bayan Umar. Kai bayan ka zai daɗin duka. Cikin sigar wasa a hankali ta dinga yin Chinese da bayan Umar da kafafuwanta. Umar sai kallonta yake kamar yar menene zan ce, tana birge shi kafafuwanta yar cakwai-cakwai da su. Akwai son wasan tsiya wajen Ikilas kamar yarinya yar shi kimanin shekara 5. Kafafuwanta ya haɗe waje ɗaya ya ɗage su ya matsa su da ƙarfi sai da ta saki ƙara tana ba shi haƙuri. Ɗan kwalin mama ya ɗauka ya ɗaure kafafuwan Ikilas tam ya ja ta jikinsa. Fitinanniya, mu yi bacci to gobe za ki je school, yau kuma da dare kin san ba bacci dai. Murmushi Ikilas sai yau waho ne irin na jiya za mu yi style ɗin kwai sweet. Dariya sosai Umar ya ce, to kar fa ki tara min mutanen unguwa da ihunki. Haba, waye isa ya toshe min baki? Dole in saka ta in wala wallahi har da kukan sweet idan ta kama haka zan yi. Umar ya riga Ikilas bacci, lallabawa ta yi ta ɗauki gyalenta ta ɗaure kafafun Umar. Dan kwalin kanta na atamfa ta cire ta ƙara ɗaure masa hannayenta. Hannaye komawa jikinsa ta makale sai bacci. Mama ta dawo ƙarfe 4:30. Ganin su ta yi suna ta bacci kowanne kafa ɗaure da ɗan kwali. Shi Umar har da hannu ma. Dariya suka ba mama tana lallai yaran nan na ga alama ciwon hauka ya shige su. Sallah ta ta wuce kicin domin shirya abincin dare. Still su Umar baccin su suke yi. Ummi ce da ke taya mama girki ta ce bari na yaran nan su je su yi sallah su leƙa wajen Hajiya Rahina su gaishe ta. Yayi kyau hakan cewar mama. Tashin su Ummi ta shiga da niyyar yi amma sai ta saki baki da hanci tana kallon su kowanne daure da dan kwali. Toilet din mama ta shiga ta ɗebo ruwa kaɗan ta watsa musu da sauri suka buɗe ido a tare. Sai yanzu suka tuno a gidan babba suke fa. Ku je ku yi sallah fitsararru, ku shiga sashin Ummar Rahina ku gaishe ta. Tana faɗin haka ta yi waje abunta. Umar kallon hannunsa da kafafuwansa ya san Ikilas sai ta masa wannan aiki. Murmushi ya watsa mata, sai ki kwance ni yarinya. Hannu ɗaya ya ɗaura ya kwance. Wai yaushe ma kika ɗaure ni ban sani ba. Murmushin da ke ƙara mata kyau ta sake masa, kana ta bacci ta faɗa tana kwance masa ɗayan hannu, ta kwance na kafar ma. Sallah suka yi sannan suka nufi sashin Hajiya Rahina. Dukkan su ƴan matan Umma suna falanta har Sadiya da Aisha sun zo gaida ummansu. Ikilas sai da ta ƙara cin uban kwalliya mai kyau, ta kashe ɗauri tare da ƙara fesa turaruka masu ƙamshi. Hannunsu saƙale da na juna suka yi sallama falon Umma. Yu suka zuba musu ido tamkar wasu wawaye. Naja ce ta maka uban tsaki tare da hararar Ikilas da Umar. Su ma ƙannensu su biyu su Amina harara suka aikawa da Ikilas. Sadiya da Aisha sun lula tunanin duniya. A ladabce suka gaishe da Umma ta amsa kadaran kadaham. Ba yabo ba fallasa. Duk sauran ƙannen Sadiya iya Umar suka gaisar. Ikilas suna kallon su bata kula su ba ita ma. Kallon Amina Ikilas sai ta ce, ‘'yan mata an girma sai aure. Haka kika ƙara girma. Kallonta ta mayar kan Sadiya da ta yamushe a gefe ɗaya ta ce, a'a ashe kina nan, ya kike? Ga maman ‘yan biyu ma. Gaskiya Aisha kin yi saurin samun ciki, daga kaiki sai ciki. Duk wannan magana da Ikilas ke musu, Amina karama ta girma Ikilas bare su Sadiya. Gaba ɗaya su Sadiya ganin yadda Ikilas ta ƙara komawa ta mirje ta ƙara yar ƙiba ga kyau komai ya ji duk sai suka raina kansu, musamman irin tsadaddiyar atamfar da ke jikin Ikilas. Sai kallon takalmanta suke su duka, komai na jikin Ikilas unique ne. Abinda sai ya Ya burge dukkan su Sadiya da Aisha da suke jin jiki a ɗakin miji. Shi yasa rainin hankali ma da Ikilas ta yi musu ba su damu ba sam. Sai suna ja 'yan mata da Amina su suka ɗauki zafi, ganin sun girmi Ikilas amma tana raina musu hankali idan kawai tana auren yayansu. Hajiya Raina kuwa sake sakewa take yi a ranta, gaba ɗaya jikinta ya mutu daga ta ga lallai ba za ta iya samun nasara ba, amma za ta nemi shawarar ƙawarta Hajiya Binta ko da wani taimako da za ta yi mata. Umma sai mamakin rashin kunyar da Ikilas take a ranta ta ce, yarinyar nan jaraba ce, na ga alama ta fi ƙarfin mu. Umma ce ta yi wa Naja na da ido kan ta rama abin da Ikilas ta yi musu. A masifance cike da rashin tarbiyya Naja ta ce, ya Umar, ka yi wa matarka kashe din faɗa mana magana anyhow. Duk cikinmu ba sa'anta, don kina matarsa ba zai sa ki samu damar raina mu ba. Banza a banza, 'yar matsiyata, daga zuwa cin arziki an mallake wa mutum da zafi. Aisha ce ta bige bakin Naja, dalla rufa mana baki. Ikilas ta ce, na fi ƙarfin na tsaya ja da in ja da ke. Ta karkace ɗauri ta ci gaba da, baki isa ki kira ni yarinya ba, saboda na fi ki sanin duniya. Yarinya baki san komai ba tunda baki aure ba. Sadiya ce cike da sanyin jiki ta ce, please a bar zancen, ya isa haka. Ki yi haƙuri Ikilas, ki ƙyale su, yara ne, ba su san inda duniya ta sa gaba ba. Daga har Ikilas sun yi mamakin Sadiya da Aisha gaba ɗayansu sun canza kamanni da hali. Umma harara ta dalla wa Sadiya. Umar miƙewa ya yi tare da jan hannun Ikilas ransa ɓace. Naja ce ta biyo su a baya ta sha gaban Ikilas tare da raka mata wata uwar ashar. Uban me kika sani a aure? Ke ƙaramar yarinya, ƙaramar 'yar iska da ke. Kallanta Ikilas ta yi, ta ɗan saki murmushi, yarinya kenan. Naja ce ta ƙara ƙarfin muryarta, menene abin da kika sani wanda ni ban sani ba? Me zaki nuna min? Ikilas a nutse take faɗan, silent killer ce. Na san tsayinta, na san kaurinta, what of you? Oh, na san zaki sani tunda ke taki ba sadaki kika sani ba. Dole kin ga da bamban. Shut up! A tsawaci Umar ya furta, banza ya tasha mai tallan kwai da apple, cewar Naja. Magana ta ƙona wa Ikilas rai matuƙa, wato Umar ya gama baza wa danginsa ita ta yi talla. Ga zahiri kowa idan ya tashi yi mata gori da ‘'yar matsiyata ‘yar talla suke mata. Sahar ma ta faɗa mata, yanzu wannan ma tana faɗa mata. A ina suka je har ta sai da apple da egg? Tabbas Umar ne zai faɗa. Wani baƙin ciki ne lulluɓe Ikilas. Bata san sadda ta ci kuma Naja ba. Umar ya fara tafiya, ya zata Ikilas na bayan shi, sai ya ga wayan hango su ya rungume da juna suna dambe. Dama ga Naja garin jiki ne da ita, narkekiya ce, ga ta tsayi ga kiba. Ikilas kamar biri ta tafalfale Naja. Naja ce ta dage ta ciji Ikilas a hannu da ta shaƙe ta. Fatar hannun Ikilas ta ɗauke sai jini. Ikilas ma bata bari an sha ta a banza ba. Naja ta gatsara mata cizo a kunne sai jini sahar kunnen Sadiya. Samu ta iya ƙarfinta ta lanƙwasa yatsan Naja na tsakiya, ji kake ruƙuƙus. Da sauri Naja ta durƙusa ƙasa tana, wayyo ta ɓalla min yatsa na, wayyo Umma na shiga uku, ta karya ni. Umar da sauri ya ƙaraso wajen, bai wani tsayawa ɓata lokaci ba, ya falfala wa Ikilas wani lafiyayyen mari. Cik Ikilas ta tsaya dafe da kunci. Kunci ta dafe tana kallon shi. Naja na ganin haka ta yi lub ta daina kuka, sai dariyar mugunta ma da take wa Ikilas a ɓoye. Gwalo ta dinga yi wa Ikilas. Umar kuwa Naja ya kama ya miƙar ta tsaye yana antaya mata zagi, banza shashasha jaka dabba, wuce ki bani waje kafin na kwaɗe ki nan. Ba ku da aiki sai jaye jayen faɗa da gulma. Wallahi idan Ikilas ta zo gidan nan kika ƙara tararta da faɗa sai na karya ki haka. Umar ya yi wa Naja tsawa ta tas gaba ɗaya. Ido suka haɗa da Ikilas wacce har yanzu tsaye take kamar gunki. Suna kallon juna. Ikilas ma ta yi wa Naja gwalo ta rama ita ma, har da ita ma dariyar duk abin da Naja ta yi mata sai da ta rama. Kafin Umar ya juyo Ikilas ta nutsu, bai san me suka yi ba. Sai da Naja ta yi nisa ta juyo ta ce wa Ikilas apple and egg, ta shiga gida. Umar ya yi dana sanin marin wifi ɗinsa da ya ga tabbas Naja ‘yar iska ce ita ma, ashe tuggu ta haɗa wa Ikilas ɗinsa, gashi ya jangolo tsiya. Ta yaya zai lallashe ta duk da ya san ita ma wifi ɗin tasa tsokanar tsiya gare ta? Matsawa ya yi wajen ta fuskar ba rahama ya ce, mu je ki kuma. Ai yana magana Ikilas ta rushe masa da kuka, ji kake tim ta faɗi ƙasa tana birgima da shure-shure. Wayyo, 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 za su kashe ni, dangi sun yi min taron dangi, wayyo Allah, dama ba sona yake ba, ya fi son danginsa da ni, an zalunce ni, zai kashe ni, miji mai dukan mata aka aura min dama, ni gwara na koma titi tallana, baya tausayi na, wayyo Allah na, tun ina yar mai tsitsiriya ta an fara yi min tabo a jiki akan dangin miji.
Tsakaninta da Allah Ikilas ke shure-shurenta. Mama da Ummi sun ji kamar hayaniya, da gudu suka yi waje. Su Umma ma da su Sadiya duk sun fito. Ikilas suka gani tana shure-shure. Umar na tsaye gefe guda yana tuntsirewa da dariya, don shi dariya abun nata ya bashi. Ummi ce ta fara magana, ke me haka, lafiya? Kunama ce ta harbe ki kike irin wannan? Umaru, menene haka, me ya same ta? Da sauri Ikilas ta kalli Umar, still kuka take. Ido Umar ya mitsintsina mata wai ta rufe masa asiri. Tana shesheka ta ce, ba cinnaka ba ne ya cije ni, kuma wani ya ƙwace min wayata, mene kuma wani, in ji Ummi. Wani farin ciki ne lulluɓe Umar, shikenan abin kunya ce a ce ya mari Ikilas da hannunsa. Kowanne cikin su tsaki ya jama mata ce, na ga ranar da za ku yi hankali yaran nan. Ita Sadiya birge ta suka yi, ita yanzu ta isa ta yi wa Alhaji Balarabe haka? Ai ranar sai dai gawarta ba ita ba. Gata tana aiki tana ɗaukan salari, amma jin daɗi da zaman lafiya ya gagare ta a gidan mijinta. Duk sun tashi a banza domin ba komai zai bata ba, amma sai cin ubanta yake da duka. Kowannen su ɗinsu suka wuce, suna shiga mama ta kalle su, babana faɗa min gaskiya, me ya faru? Ban yarda da ku ba. Ganin ba su Umma Rahina, ganin ba su Umma Rahina, Ikilas ta ce, mama, Naja ce fa ta zage ni, ta ce min yar talla, apple and egg, shine muka yi faɗa, amma saboda ya Umar ya fi ƙaunar danginsa ya mare ni a gabanta, kalli inda ta cije ni mama. Su biyu suka rufa min wai su ga ƴan uwa. Mama, wai mutum ya ɗaga hannu ya doki matarsa ta sunna, hakan yayi kenan? Umar mukus ya ce, mama, rufe min baki sha sha sha. Sosai mama ta jawo shin Umar, fushi sosai ta yi da Umar. Ummi kuwa ta san dole Ikira na da laifi a zancen nan, amma mama ta ƙi yarda. Duk suna zaune falo, kowanne tsit kake ji, in banda mama da take ta yi wa Umar faɗa ba mai magana. Kada ka samu mace mai son kai da ka samu mace mai son ka, haka kake ta fara man shirme akan wanda ba su damu da kai ba, ba su damu da matarka ba, ba su damu da kowa naka ba. Ikilar sai ta ji ba ta son faɗan da mama ke wa Umar, sai ta ji ya ba ta tausayi, gashi mama na fushi da shi matuƙa. Ummi sai hararsa take. Umar ne ya magana, mama ki haƙuri haka mana. Ai duk ita ta jawo, baki san tsokana ta ba. Duka mama ta ɗauki laifi ta ɗaura wa Umar. Ai yana cikin magana ta ɗauko hannu ta sanya masa a jiki tana Umar, tana da dukansa a bayansa. Maimakon aji Umar yayi ƙara, Ikilas sai ta gantsare ta saki ƙara tare da cuno ɗan bakin ta gaba. Mama, dan Allah ku ƙyale shaka, ni fa kawai faɗa miki ne, ba dan ai masa faɗa ba. Sai dukansa kike, ki haƙuri ki ƙyale shi dan Allah mama, kin ji? Ikilas har da maraicewa a hankali ta yi wa Umar magana, mu tashi mu tafi gidanmu kawai. Hangame baki mama ta yi tana salati. Ummi kuwa dariya ta yi, gwara da ta yi miki kika gani ai, tunda baki san wace ce Ikilas ba. Na faɗa miki yaran nan idan kina shiga faɗan su kunya zaki ji, ba ƴan goyo da zani ba ne. Mama ta ce, ga zahiri na gani, to wallahi ku tashi ku tafi tun wuri, tunda suka zo suka samu magana kamar yaran goyi, cewar Ummi. Da sauri Umar ya miƙe, Ikilas ta ɗauki jakarta da gele. Umar ne ya ce, ku yi haƙuri mama, ku je, Allah raka take gona, marasa kunya kawai. Ikilas sumi sumi ta bi bayan Umar, wai ita ta ji kunya. Sahar ihu take tana kuka da neman taimako tare da susar gabanta tana kiran momi. Da gudu mamanta ta fito tare da daɗi suka yi kanta a gigice. Dan nan da nan da nan ta fara kuka ganin abin da Sahar ke yi. Sun kutarta daɗi yayi ya sata a mota sai asibiti. Sun je an ba su gado tare da yi wa Sahar allurar bacci, amma a banza, sai da aka yi mata mayan allurar bacci har guda uku sannan aka samu bacci ya ɗauke ta. Dube ta tuɓe ta likitoci suka yi, wasu tsutsotsi farare birda-birda can gam a cikin al'auran Sahar. Kuka kawai iyayenta ke yi. Su kansu likitocin ba su taɓa ganin cuta irin ta Sahar ba. Kowa sai da ya tausaya mata domin da allurar baccin ta sake ta za ta ci gaba da ihu da susa tana birgima. Ba irin kuɗin da daɗin Sahar bai kashe ba, magani suke bot na asibiti da na gargajiya, amma abun ba sauƙi. Dadi ya gaji ya maida ta Kanada, can ma ba sauƙi. Tun a hanya Umar ya tsaya ya siya musu gasassun kaji da kayan makulashe. Tun da suka taho Umar bai kalli Ikilas ba, ita ma haka, kowanne da tunanin ɗan uwansa ya masa laifi. Kowanne buri yake a je gida ya masa hukunci da zai ma ɗan uwansa. Ikilas ɗaya room ɗin ta je ta yi wanka ta yi sallah, tana jira a yi isha, tana ta askar ɗinta. Umar kuwa yana masallaci sai da ya isha ya dawo. Ikilas ko wata kwalliya ta tsantsara ta haɗe cikin wando tirikwata fari da t-shirt ja. Ta ɗaure gashinta da ribon ja, jelar gashin ta lilo ta gefe ta Shafa jan bakinta mai kyau. Da sallama Umar ya shigo, fuska ba rahama. Amsa masa ta yi cikin ciki ciki, kafa ta ɗaya kan ɗaya. Tana kallon wani American film a MBC 2. Zama Umar ya yi a wata kujera wacce ke facing ɗin tata, sai wani mayan kallo yake binta da shi na so da ƙauna tare da tsantsan sha'awa. Ta san yana kallonta, amma ta ƙi kallon inda Umar yake, bare ma ya sa rai za ta kula shi ko so yake su haɗa ido, amma ta ƙi. Ya san shi ma ya yi laifi, kuma mata kuma sai da siyasa ake iya saida su. Dole sai da dabara, musamman irin su gwamnati da suke ji da tushen ƙuruciya. Ta san Umar ita yake kallo, tana sani, tana sane, ta dinga murguɗa baki tana fari da ido, sai murguɗa bakin take ta ki dainawa. Dariya ke neman ƙwace Umar. Suratul Fil ta karanta, ta koma Ayatul Kursi. Umar ya gane ta, wai shi meye ne, shine shi maye ne, shine take karatu kare cinye ta. To bai ce mata komai ba. Ta wani ɗora hannu saman dukiyar fulaninta, ta ƙara ɗago su sama, ta gyara su, ta kama rera tsohuwar waƙar Hausa ta "Ƙolele ƙolele ƙolelen ka dai ƙolele". Ta ɗauki wayarta tana latsawa ba tare ta kalli inda Umar yake ba. Ta ci gaba da waƙar ta wata kalar hankali, ta ce, "Ka gani, ka gani ƙolelen ka, ka gani, ka gani ƙolelen ka." Ta yi har yau Umar kallon ta yake. Miƙewa ta yi tare da yin wata miƙa wacce ta rikita Umar. Tafiya ta yi cike da yanga da karairaya, ta je room ta jawo ledar naman da Umar ya siya. Umar shigowa ya a firgice ledar kajin tare da tura ta baya. A hankali ya mata, amma sai da ta faɗi, dama a zaune take. Umar kuma a tsugune. Kuka ta fara yi masa, dama Umar hanyar yi mata magana yake nema. Zuwa yayi da niyyar lallashinta, ai kuwa dane bayan Umar ta yi, sai da suka yi tuntsire ƙasa, ta shaƙe wuyan Umar, ba ta da ƙarfi. Ita ala dole shaƙe shi ta yi, wai za ya ji zafi. Cakulkuli ya fara yi mata, tana hawaye tana dariya. Tsayawa yana kallon dariyarta mai matuƙar kyau da birgewa. Tsayawa ta yi da dariyar ita ma, sai kuma ta fara shekar kuka. Kwanciya ta yi flat a kansa kamar ta hau katifa. Ta rungume shi kam kam kam, ta ci gaba da rera kukanta bil haƙƙi, tana cewa, Ka kamare ni a'a a gabanta. I'm so sorry." To ya isa, in dai akan mari kike, to wannan fushin tashi tashi, kira ma abinki, kira ma marin da na miki. Ba tare da ta ɗago ko ta daina kukan ba, ta ce, "A'a, ai dan ka san ba zan iya ramawa ba ne." Murmushi yake, "Ki ce wifi ba kya jin magana, ke ce kullum a nema mana magana. Wai shin ba za ki canza ba ne? Yan uwana ne fa, ya kamata ki tuna, ko ba komai su ci daraja ta mana." Dama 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 haka zaka ce mana, tunda ni ba yar uwarka ba ce, liƙa maka ni aka yi, shine ka min wayo, ka gama shanye min zumata, yanzu ka tsane ni. Yau Umar ya ga ta kansa da Ikilas ta ƙi shiru, duk yadda ya bullo sai ta canza, ta ƙi tashi daga jikinsa kuma. Ci gaba ta yi ma, "Amma ni a gabanka ta ce min mai apple da egg. To baby, I'm sorry, tashi mu yi magana. Haba ƴan matana, ni ne fa honin ki ko?" Ci gaba da lallashin ta, "Yanzu fa kika fanso ne wajen mama, har duka na ta kanki, kin ga kin ji tausayi na, a kaina kike ƙeƙashe idon ki gaban mama, ki hana ta yi min faɗa ko? Ni ba tausayin ka na ji ba, kawai dan kar a mana dariya ne a ji sirrin mu." Murmushi Umar ke yi tare da shafa bayan ta, yace, "A'a, gaskiya kin ƙara birge ni, ba duk mace za a ce za ta rufa mijinta asiri haka ba kamar yadda kika min. Na gode, Allah miki albarka." Daɗi Ikilas ta ji ta yi abun kirki, wai ana yabonta. "To tashi ki ji wata magana mai daɗi, kin ji?" Miƙewa ta yi ta zauna, ta tankwashe ƙafafuwa kamar mai zaman tahiya. Goge mata hawaye Umar ya yana, "Kinga duk kin ɓata min kulliyata." Hannayenta ya riko gaba ɗaya, fuskarsa ba alamar wasa. "Wifi, in tambaye ki wani abu mana, kin ji?" Kai ta ɗaga, "Eh." "Kina sauna kuwa anya?" Kai ta ɗaga, wai eh. "Magana zaki min, ba wai eh ba." "Mugun son kama, ni ce number one," cewar Ikilas. Umar ne yayi nisa ta, "Dole dole ki so ƴan uwana, tun da dai har kina sauna. Bai dace kina biye su kina faɗa ba bayan kin san ba kya da gaskiya. Yes, sun miki laifi ken ma, amma ke kika fara tsokanar su. Ko ba komai duk sun girme ki fa. Last born ɗinta ce kawai bata girme ki ba. Kina so a ce na auri mara tarbiyya da hankali? A'a. Amma ai dai ka san ni ba tsokanar mutum sai dai bana tsokanar mutum sai da dalili. Kuma ai ma kai na tarewa faɗa tunda ba son ka suke ba. To na gode sosai, kin kyauta da kike tare min, kin ji? Allah tsunduma ki a aljanna." Tana zaburo baki ta ce, "Amin."
Umar ya ci gaba, ba na son tsokana da jaye-jayen rigima. Kin san faɗa da su baya mutuwa fa. To, ni tsoron su nake ji, ai in faɗa ne ma za mu yi, ban ƙi mu kwana muna yi ba. Ka san sunana kuwa sanda ina JSS case? Sanda ina JSS case biyar ce da ni, cewar Ikilas. Sayan faɗa nake yi a school, a tare na tare wa mutum a bani kuɗi. Na yi business na faɗa. To ai na ga ke ba ƙarfi gare ki ba, kuma matsoraciya ce, tsokana kawai kika iya. Dariya Ikilas sai ya ce, lallai na waje bai ga gari ba. Baka san mugunta ta bane, in na dinga haɗawa mutum gadar zare sai ya raina kansa. Kaga dai yadda na tsillewa Sara mazauninta ko? To ba komai ne ba, yanzu kawai a nutsatsiya ta ka aure ni, ka gode wa Allah. Da har kai zan haɗa amarin da kamin nan, da sai na rama. Yanzu ma kawai dan kai mijina ne kuma ka ci sa ina son ka, amma ba haka ba, kai ma ka san sauran. Yadda take maganar take wa Umar kuri sai tsoron tsiya. Naji kes biyar, cewar Umar. Yanzu dai Allah kin ji na rantse? Na kuma ji ko a labari kin yi kokuwa da wata, musamman ƴan uwana, zane ki zan yi. Kin ji ko? Ba kwa son zaman lafiya. Ƴan uwana daban, ke matata daban. Ƙarama da ke sai rigima. Idan ƙarfi kike da ji, duk sanda kika ji kina jin ƙarfi, ki zo ki nuna min shi on bed. Kuma dole ki so ƴan uwana, idan ba sa so na, kes ɗinmu daban, ke ma namu da ke daban. Na gama magana ta. Ke ai kekkeɓe baki ta za ta yi kuka, hannunta ya saki, ki kukanki ba a jikina ba, jiki can gefe ke. Ni kuma marin da kamin fa, yaushe zan rama? Haushi kika bani, kin bari an ji miki ciwo a banza a hannu. Ji ba hannunki yadda aka cije miki shi, sanda na ji kaman a jikina lokacin da na ga jini na zuba. Kai dai kawai dai ka ce ka fi son yan uwanka akan ni, za ka min wani wayo, sai yanzu kake wani min wani wayo da dabara. Sai ki yi kuma ai, Umar ya furta. Insha Allah ne kuma ba zan ƙara zuwa faɗin su ba. Tana don ku. Tunda dai har abun ya kasance a haka, in Allah ya yarda, Allah ya wuci zuciyarka, ba zan ƙara tsokanar su ba kaji, in dai akan ƴan uwanka ne, amma ba zan zauna daga lolo a dinga cin mutunci na ba, saboda gani mai haƙuri, gaskiya ba zan iya ba, ba zan ɗauki rainin su ba. Ni tun da na aure ka, ai na zama antin su, amma ko gaishe ne ba sa yi ba, kai kaɗai suka gaisar. Me yasa baka nuna musu muhimmanci na a tare da kai? Idan gaskiya kake so a maganganunka, ka faɗa wa wannan mai jikin talo-talon, in dai ta kallo ne, to ta ƙara yin nisa da ni, don zan zubar mata da haƙoran gaba gaba ɗaya. Dariya Umar ya yi, lallai manyan manyan. Kalli hannunki yadda ta cije ki fa, amma kike ƙoƙarin zubar da haƙoranta gaba gaba ɗaya. Ba ka gani ba, ni ma na cije ta a kunne, na so na cire mata kunnen ne, amma kawai shine ta min wani sharri. Murmushi Umar ya yi, tashi ki koma, yanzu ta ɓalla miki kafa, ba ruwa na wallahi. Dariya Ikilas sai ta ce, to Allah sai kai, sai ba sai kai jinya ta ba in na koma. Ni fa harkan nan ban iya karya min hizba ma. Dariya Umar yayi, a'a wallahi idan za ku yi a ko ina banda salon a cuce ni, a'a wallahi ban yarda ba. Ba ka gani ba, ni ma na cije mata kunninta, ai na so na cire mata kunnin ma gaba ɗaya ne. Murmushi Umar yayi, to tashi ki koma, yanzu ta ɓaɓɓalla miki kafa, ba ruwana. Dariya Ikilas sai ta ce, Allah sai ka yi jinya ta. Ni fa a harkar nan ban iya karya min hitsin ba ma gaba ɗaya. Dariya Umar ya, a'a wallahi idan za ku yi a ko ina banda salon a cuce ni. Ikilas daɗi ta ji ya ji tsoro, ta ce ko a yanke min breast ɗina. Hangame baki Umar yayi, please da na yi mana fatan tsiya. Ai wannan fatan tsiya kike mana. Ana yanke su garin faɗa zan ƙara aure. Shikenan. Ni kuma an rungume kawai, ni kuma sai rungume transformer ba, shikenan komai yayi wakana. To naji, kawai ki kiyaye, ko ba komai su ci daraja ta gwamnati. Case 5. Ga abincin nan, ɗauko ki ci. A ki bar shi kawai, ni ma ba zan ci ba. Fushi ta ce, na ƙoshi ne ma, gwara ma ki ci kafin na miki ɗoren yamurai.
Gobe kuma school zaki je ki kwana a cikin shirinki, bari in faɗa miki. Miƙewa ta yi za ta bar ɗakin. Ina zuwa. Ina zaki je? Cewar Umar. Kaya zan canza. Ok, yau duk fushin ne ba za a canza kayan a gabana ba. Bata kula shi ba ta wuce. Tun da ta yi wanka ta yi shirin bacci, kwanciyarta ta yi a room ɗinta, bata dawo ba. Sai fushi take. Ikilas zuciya ce da ita sosai, idan aka mata abu bata amayar ba sai ya tsaya mata a rai ba, domin ba za ta taɓa jin daɗi ba, kuma haka za ta kasance da wannan abun a ranta. Amma ko ba komai, idan ta rama za ta samu sauƙi. Ko da ko bata rama ba, in ta faɗa maka magana to shikenan, abun ya wuce. Yanzu ma gani take Umar ya fifita su ne a kanta, da a ce ya lallaɓe ta da komai ya wuce. Shine ta yi zuciya take fushi da shi, ta koma ɗakin ta abunta. Umar shiru shiru ya ga bata dawo ba, har shi ma yayi wanka da komai. Ya yi niyyar ƙyale ta, sai ya tuna bata ci komai ba, kuma shi ba zai iya kwana ba Ikilas ba. Na tabbas ba zai iya barinta ta kwana da yunwa ba. Har room ɗinta ya bi ta, rubda ciki ya ganta ta gaji. Ta yi fushi, ta yi fushi har ta yi bacci. Tashin ta yi kan sai ina yayi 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 yayi, amma ina. Yana ta tashinta, amma kin san bai kamata ki kwanta haka ba ko? Tashi, tashi. Ni a tsawace ce, tashi mu je, ban san shirme. Ba shiri ta marzaye ta bi shi. Kajin ya tura mata, maza ki ci, kin ji ko? Kamar za ta yi kuka take turawa a baki, sai ka ce mai cin magani. Sai da ya ga ta ci sosai, brush ta yi, ya nuna mata bed kusa da shi, kwanta nan. Tana daddakirewa ta je ta kwanta, ta yi shiru minti kaɗan ta yi bacci. Juyawa Umar ya yi tare da maƙale-ƙale gwamnatinsa a jikinsa. Washe gari kuwa tun da ta tashi ta ci gaba da fushinta, ba ta magana sai dole, har ya kai ta school da kansa direba ya dawo da ita. Gani ta yi Umar bai kula ta ba shi ma. Tunani take kar a ƙwace mata miji. Wai ta jawo ta tura masa message ya office. Karfe nawa zaka dawo? Miss you. Daɗi Umar ya ji, dama ya kasa taɓuka komai saboda gwamnati na fushi da shi. San baya jin daɗin fushinta a gare shi. Share ta yi bai reply ba. Ikilas na ganin shiru ta ce shikenan, mai biya Umar fa ya yi fushi da ni. Kanta ta zuba wa rankwashi tana na cuci kaina. Yanzu idan ya yi budurwa fa shikenan, ni ce ma da abun haushi wallahi. Ni wata banza ce sometimes. Menene fushi? Menene na fushi da ya Umar? Daga ya faɗa min gaskiya, bari kawai ya dawo mu shirya na ba shi haƙuri. Karfe 5 Umar ya sa passport doorbell ta yi ƙara. Fitowa Ikilas sai sanye da wata riga gown iya cinyarta piccolo. Ta zuba kyau sosai. Leƙawa ta ga Umar ne, buɗe ƙofar ta yi. Leƙawa ta ga Umar ne, buɗe ƙofar ta yi, ƙamshin ta da ke hancin Umar. Ikilas ya ƙare wa kallo, ta gama haɗewa iya haɗuwa. Fuska ba walwala, wai fushi yake yi shi ma. A hankali ta ce sannu da zuwa honi. Yawwa kawai ya ce. Zai wuce ta tare hanyar tare da rungumo shi da ledojin shopping da ke hannunsa ya zubar ƙasa. Jikinsa na mazari ya hau motsar bakin Ikilas a haukace. Ba ji ba gani ɗaukan ta yayi har bedroom, toilet ya direct wanka suka yi a tare, ya ƙara ɗauko gwamnati har bed nan ya shiga sarrafa ta ita ma haka, don kullum Ikilas karantan yadda ake sex kala-kala take. Browsing take amma ba kallon BF ba, karanta take step by step. Shi yasa duk wani new style take gwadawa kan Umar. Mamaki Umar ke yadda take ƙwarewa a harkar S X X X X S. Tana iya style kala-kala. Bayan sun samu natsuwa suna kwance, Umar ya raɗa mata, wai baby, a ina kike koyo harkar nan ne? Fari Ikilas sai da ido ta ce, wasu a wajen arnan anguwarmu suke bani labari, wasu kuma browsing nake yadda ake koya. Theory shine nake yin practical kanka. Dariya Umar ya yi ta an to an ji mai practical nawa. Ka ji ka ya Umar, kwaikwayo na zan zaka yanzu fa. Yanzu yanzu ka bani wala, amma ai kin ji daɗi ko? Ai kai ne kana wuta fa. Ikilas sun gama SSCE exam sun yi kandi. Yau watan ta 3 gidan Umar. Friends ɗinta su Angel duk suna kawo mata ziyara babu abun nan wata rana. Ita ma Umar yana kai ta haka gidan Sultan ma, Salim ma da matarsa Jannat suna ziyarar juna.
Yanzu Ikilas satinta 3 kenan tana fama da tashin zuciya, sai kwaɗayi take yi kala kala, ta ce wannan, ta ce wancan, ta ce wancan, ta ce wannan. Ta ƙara ƙiba, ta yi kyau, ƙirjinta ya ci ko dam dam dam. Umar sai kwasar gara yake, ya ƙara manne mata, wata rana ma baya zuwa ofis saboda jin daɗin abun. Zazzaɓi Ikilas ta ɗan fara yi, hospital suka je aka auna ta, tana da ciki na 2 months. Murna suke sosai, Ikilas har da kunna kiɗa tana rawa, tana "Oh, wai ni ce zan haihu, yanzu zan iya haihuwa?" Ta kalli Umar da ke shafa cikinta, "Honi, kamin ciki, dan halak, dan sunna, gaskiya dole dama ne ciki, baka ɗaga kafa ko na wande, yanzu idan na haihu da wa za ka yi wannan barnan on bed? Kai gaskiya ya Umar muna goge duniya." Rungume ta Umar yana ji kamar ya cinye ta, duk saboda so, gashi zai ga jininsa a duniya shi ma. Washe gari Ikilas cewa ta yi Umar ya sauke ta wajen Ummi, ai kuwa haka aka yi, yana sauke ta ya wuce ofis. Tunda ta shiga ɗakin Ummi take ta faman shafa cikinta tana murmushi. Taɓe baki Ummi ta ce, "Sha sha sha." Minti kaɗan Ikilas ta ce, "Wai Ummi, baki ga komai ba?" Banza Ummi ta yi mata. "Dan Allah Ummi, baki lura da ni kika fahimci wani abu ba?" Ummi ma banza ta ƙara da ita. "Ummi, yanzu baki gane ba?" A hankali cikin raɗa ta ce, "Ciki ne da ni fa. Baki gani ba? Da aka yi scanning, daga ganin shape ɗinsa na san yaron mai kyau zai haifo. Kamar sa ɗaya da ya Umar daga ganin alama. Allah zan haihu ɗa mai kyau." Ummi ta ji daɗin Ikilas na da ciki, amma ta ce, "Dama shi kika zo nunawa? To Ummi, dan na nuna laifi ne? Dan sunna ne fa, ba na shege ba. Kowa ya san cikin ya Umar ne da aure na, sai ma ranar suna za a sha shagali, sunan babba za a sa masa ko? To sai ki bari ki haihu tukun. Tun cikin bai fito ba ake wannan burin. Haba Ummi, ki mana fatan alkhairi kawai, ba ki zauna kina wani kwame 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 ba. Allah shirye ki Ikilas. Kin je wurin mama?" "Eh, tana kicin. Bari na je ma na taya ta girki, ita ma ta ji daɗin surukata. Ta ji ɗumin surukarta." Dariya Ummi ta ke na ga ƙara fitsarewa fa kike yi. Ki je yi kullum. A kicin ta tarar da mama suna aiki. Ikilas suna sani take yatsa na fuska kamar za ta yi amai, har da ficewa da sauri ta shiga toilet ɗin mama tana ƙaƙarin amai, wai dan mama ta gane tana da ciki fa. Mama ce ta bi bayan ta, wai kunya sai sun koyar da kai take yi, tana wanke baki wai a dole ta gama amai. Mama sai sannu take mata, tana jin daɗi a ranta don ta fuskanci ciki ne da Ikilas. Ganin Ikilas kewa mama ganin Ikilas a ganin Ikilas mama bata gane ba, bata gane da ciki a jikinta ba, don haka ta ce, "Mama, don Allah ki san min yaji a plate zan sha." "Yaji? A'a, sai dai ki canza wani abun banda yaji. Yata ko dai ciki ne da ke?" Da sauri ta ce, "Eh mama, watansa 2 ma mun gan shi a scanning, ƙato da shi, mai kyau ne." Dariya mama ta yi, "Ikilas kai ƙuruciya, na ga dai ranar da zaki shiryu." Murmushi Ikilas ta yi ta baje saman kujera, ita ta an gane ita mai ciki ce. Su Suhaila suna dawowa daga school ta raɗa musu, "Na kusa haihuwar muku baby mai kyau kamar bature." Sai tsalle suke suna murna. Abdullah da ke Rosiya su Salim suka faɗa masa. Ƙarfe 5 Umar ya shigo a gaje. Ikilas ya gani tana cin taliya da manja da yaji. Tana ƙasa zaune ta rarrafo wajen, "Barka da dawowa daɗin baby na." Dariya Umar tare da cewa, "Na hana ki cin yaji, ba kya ji ko? Baby yau ita yake so ya ci, ba laifina ba ne." Washe gari Umar da Ikilas sun je hospital ganin likita. Sultan ne ya ce su jira shi yana fitowa, yanzu yana duba wata. Mutane suka gani damkam a waje masu son ganin likita. Wajen mutanen Ikilas ta ƙarasa mata. Ta ce, "Bayan Allah sannun ku fa, dan Allah ku bani farar kujerar can na zauna, abinka da mace mai juna biyu ba ma jure tsayuwa." Gaba ɗaya matan wajen dariya suka yi suka ce, "Amma sabon aure ce wannan, bata san raɗaɗin haihuwa ba ko? Da gani ma auren wuri aka yi mata, yarinya ce." Kujera ta karɓa ta kawo wajen Umar, "Ko ni zauna, ni na gaji." Zama yayi ya jawo ta tare da ɗora ta kan cinyarsa, kowa na kallon su. Ba su daɗe ba Sultan ya fito, shegen gari kana harka, suka tafa da Umar. Ciki suka shiga, amma Ikilas ta ce dole a ƙara yin scanning ta gaya girman ɗanta yake. Sultan ya ce, "Kai mutumina, kana fama fa." Harara Umar ya watsa masa, "Ina ruwanka kai taiwa malam, ka sa a yi mana scanning shine zaman lafiyarka." Dariya Sultan ya yi, mijinta ce kawai. Faɗi ka ƙara, ya furta. Cikin Ikilas a yanzu ya kai wata 5, ya fita kaɗan. Dawowa Umar ya yi ya tarar da Ikilas ta ebo yaji tana sha. Kwacewa ya zubar da shi yana ta mata faɗa kan ta daina shan yaji.
Gani ta yi da Umar ya takura mata komai, in tana son ci sai ya hana ta, wai zai mata illa. Saboda wannan dalilin Ikilas ta ɗauki jakarta ta koma gidansu Umar wajen mama, wai ta yi yaji ba za ta koma ba sai Umar ya zo ya yi bikonta. Ummi ta yi ta yi ta ƙi komawa, ƙyale ta suka yi. Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shiru ta ga Umar ko a gida ko gidan mama baya zuwa, bai neme ta ba ko a waya. Tun tana sa ran ganin Umar amma shiru. Washe gari Sunday ƙarfe 7 ta yi shiri ta sa direba ya kai ta gidanta wajen Umar. Tana shiga ta hau gyaran gidan inda 'yan aiki ba sa shiga, sai da ta gyara ko ina kana ta faɗa kicin ta shirya breakfast tana shirya dining. Kamshi ne ya tashi Umar, wanka yayi ya fito, ido huɗu suka yi da Ikilas ta yi wani sabon wanka ta cakare. Ina kwana, ta gaisar da Umar. Barka da zuwa wufi. Yawa, cewar Ikilas ta ci gaba. I miss you honey. Me too there. Nan ta yi saving ɗinsu suka ciyar da juna. Sai hirar love suke yi, babu wanda ya maganar yajin Ikilas. Sai shugaba take wa Umar, honey. Na'am wufi, me kike so? Kawai ni ka sa na ji daɗi na. Murmushi ya sakar mata sai lashe masa kunne take cike da salo. Dama Umar kaɗan yake jira, yau kwanan su 5 rabon su da juna. Ha ba kamar maye, kamar za su cinye kansu haka suka yi abun nan suka shiga bedroom kawai. Sai da suka gwangwaje da juna sannan suka yi wanka tare, nan wani sabon babin murza juna suka buɗe. Sai wurin ƙarfe 4 suka samu natsuwa, tun safe ake abu ɗaya. Shiryawa a kilan sai ta ci gaba da fushinta, ta ɗauki jakarta za ta tafi. Umar za ta Ikilas ta dawo kenan. Umar ya zata Ikilas ta dawo kenan. Ashe bata wuce ba. Tafiya zaki ƙara yi kuma? Cike da fushi ta ce Allah ya kiyaye. Na dawo da kaina. A Ikilas ɗina ya zube. Sai an yi biko na yayin. Ta faɗa tare da ficewa, direba ya fige mota sai gidansu Umar. Umar in ban da dariya ba abin da Umar ke akan wai Ikilas ta yaji ta yi. Tana komawa gida su mama ma sun gane wajen Umar ta je, sai dariya suke a ransu. Washe gari ma haka ta ƙara figar gyalanta, direba ya kai ta suka yi ni suna sheƙe love. Ta shirya tana cika tana batsewa ta ce wa Umar Allah ba mu alkhairi. Yana dariya ce to ki gaida gida. Ne da yamma ƙarfe 5 ta shigo falonta. Umar ta gani yana kallon news a jikinsa ta kwanta. Aiko ya shiga yi mata tausa sai da ta huta kana ta gyara ko ina yana kamshi. Sai musu girkin dare lafiyayye suka ci suka sha suka shiga aikin sunna ba ji ba gani, kusan kwana suka yi sannan Umar ya ƙyale ta ba dan ya gaji da ita ba. Ita ma Ikilas haka bayan sun yi breakfast sai da Umar ta sa Umar ya ƙara yin XX sannan ta shirya ta ce na tafi. Umar yayi ta hakura ta zauna ta ce sam wallahi sai ya je bikonta ba za ta dawo da kanta ba. Dariya Umar ya sosai ya ce to ki gaida gida. Ya zaro bandar na 1000 ya bata ta ce Allah ƙara buɗi, na gode, Allah ya kare ka daga dukkanin masu sharri. Har mota ya raka ta ta shiga, direba ya ja ta sai gidan mama. Suka bar Umar yana ta dariya, shi ma ya shirya har ta bar gidan fes-fes. Shi kam ya ji daɗi domin gaba ɗaya Ikilas ta jiyar da shi wani daɗi na daban. Domin wannan yaji na Ikilas gaba ya kai shi ba baya ba, don sosai take ba shi zumarta. Karfe 8 na dare Umar ya ga haƙurinsa ya ƙare, zama ba Ikilas kusa ba zai iya ba. Gidansu ya wuce, a falo ya samu mama da su Sulaim. Zama ya yi tare da gaishe da mama cike da fara'a ta amsa. Haka su Suhaila suka gaisar da shi ya amsa yana tsokanar su. Mama ina Ikilas? Murmushi mama tai. Sai yau ka zo bikon? Kai an yaji ka ki zuwa haka ake? Dariya Umar ya wallahi mama rigimarta ta yi yawa. Ba ta ji ko kaɗan, wata rana sai ta yi abu na manya mai kyau, wata rana kuma ta dinga yin rigima kamar yarinya karama. Mama ta yi magana, haba Umar yarinya ce, ka san fa kowa da lokacin da hankali ke zuwa masa. Shi yasa ni bata bani haushi ba. Mama ni ba haushi ta bani ba, dariya ma abun yake bani. In ƙuruciya in dai ƙuruciya haka yake ya kamata ya rinka zuwa ba kullum ba, har girki da gyaran gida take yi ta dawo fa. Mama dariya ta yi sosai ta ce shi yasa muke neman ta mu rasa, ka ji shiriri ta ko aiki ya ganka sai ka bi ta a hankali. Ka san dama yara da suke kan ganiyar girma haka yawanci zaka ga suna yi. Ka je tana ɗakin umminta. Miƙewa ya cike da takama yana baza ƙamshi. A bed ɗin ummi ya hango ta sanye da wata doguwar riga lace, ta yi kyau sosai, tana shan mangoro da wuƙa a hannunta. Har ƙasa ya rusuna ya gaishe da ummi. Ikilas kuwa kin kallonsa ta yi ta ƙara tamke fuska, ita wai an zo biko da ƙyar za ta koma sai ta ja masa aji. A gefen ta ya zauna bakin gado, ummi miƙewa ta yi ta bar musu ɗakin. Ikilas mangoron ɗinta kawai take sha ta ki kallon shi. Wufi ba gaisuwa, Umar ya furta tare da gumtse dariyarsa. Banza ta masa.
Kalar tausayi ya koma ya maraice mata, "Haba matar so. So kike na mutu ko? Kin tafi kin bar ni, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ke ce farin ciki na, ki taimaka min. Koma, ki koma kusa da ni, kin ji?" Banza ta yi da shi, "Haba maman baby na." Hannunsa ya sa ya zuge zaɓe rigarta yana shafa cikin. "Kin ga sai yau na gaisa da baby na. Since how many days yau?" Bakinta ta cuno gaba ba tare da ta ce komai ba. Fuskar sa ya matsar saitin tata ba tare da ya ta shirya ba, taraf ta jira kisan ɗinta kamar zai cinye ta. Ƙwace kanta dai da ƙyar, sai fushi take sosai. Umar har ya fara fita daga hayyacinsa, ba wasa fuskar sa ya ce, "Tashi mu tafi gida." Ka faɗa ta makaɗe yi mata tsawar da ba shiri ta miƙe tsaye. Duk iya shegen Ikilas tana mugun tsoron Umar. Hannunta ya kama ya haɗa mata kayanta a ‘yar jakarta da ta ɗauko ya sa ta gaba suka tafi. Ba wanda ya kula su, suka yi wa su mama sallama, ya zagaya ya buɗe mata mota ta shiga. Shi kuma direba ya buɗe masa ya shiga, suna bayan mota direba ya ja su. Umar sai janta yake yi da magana, amma ita shiru shiru, da ƙyar take yin magana, sarauta ta motsa. Take away ya musu na abubuwan ci suka ƙarasa gida. Ko da suka fito daga motar, ɗaukan ta yi kamar jaririya har bed ya ajiye ta bisa gado, sannan ya yi lafiyar jikinta ya kwanta rabinsa na jikinta. Rabin jikinsa akan jikinta, har nishi take amma bata yi masa magana ba domin nauyi ya mata. "Wifi, ki huce mana please, bana son fushinki, kin ga yana ɗaga min hankali." A hankali ta ce, "Ni fa ba fushi nake yi ba. Ka dan ɗaga min jiki, zaka kashe min baby." Murmushi Umar ya saba da shiriri ta Ikilas, ko ya ɗan natsu sai ya ga kamar fushi take. Baya son ya ganta shiru shiru, ya fi so ya ganta kullum cikin nishaɗi da barkwanci, tana sa shi nishaɗi. Saɓanin yau da ya ganta ba yadda ya saba ganinta ba, domin ta canza komai. In ya ce sai ya ga ba wani surutu take ba, labari kawai, sai ya ga kawai gaba ɗaya ta canja. Abinci ma yana sane yana son gasasshen kaza fiye da sauran nama. Ko ya kawo naman rago sai ya ga ta ƙi ci, amma kaji tana ci sosai. To ya aka yi ta bi ra'ayinsa? To ya aka yanzu kuma ba ta so? Ko a girki ta fi yin amfani da kaji fiye da kowane kalan nama. Naman tsire na rago ya miƙa mata, ya ɗauke kazar ya ce, "Yau wannan zaki ci." Sai ya ga ba musu ta fara ci. Da a ce da ne, da tuni ta turmushe shi a ƙasa ta ce za ta ƙwace kajin. Kajin ya miƙa mata, "Wasa nake miki, ga naki." Karɓa ta ta fara ci nan ma. Da kansa yi mata wanka ya shirya ta, har yau sai ya ganta cikin komai. Kuma a fuska ya ga ba ta fushi bare ya ce wani abu. Tunani ya fara, anya ko gwamnati lafiya take yau? Kai da akwai matsala gaskiya. Har suka kwanta ba ta yi magana ba. Hugging ɗin ta yi sosai kamar zai tsaga mata kashi, amma bai ji ta ce komai ba. Kunnen ta yi riko da haƙoran ta ya ɗan ciza kaɗan, still ash kawai ta ce, ta yi gum. Cikin salon haɗa hankali murya can cike ce, "Wifi, yau lafiya kike kuwa? Me ke damun ki?" Miƙewa ta yi za ta zauna a kan bed ɗin tana cije lips. "Lafiya wai menene?" Kuka ta ɓarke da shi sosai wanda ba shagwaba. Kuka kawai take sosai. Gaba ɗaya Umar ya ruɗe ya shiga damuwa, wannan kukan na Ikilas ya sha bamban da sauran kukan da ta ya sani. Bai taɓa ganin wannan kukan na Ikilas ba. Shigar da ita ya jikinsa sosai yana tambayar ta me ke damunta. Sai da ta ci kukanta ta koshi sannan ta ce, "Wallahi na gaji da cikin nan. Dan Allah ya Umar, ka sa a cire min cikin nan, wallahi ya ishe ni." Tana kuka ta ce, "Wallahi ya ishe ni, na gaji da shi, dauriya kawai nake, yanzu ma Chinese yake ta min a cikina har ciwo nake ji. Duniyar ta yi min zafi, haka kawai nake jin baƙin ciki." Wani azababben tausayin Ikilas ne lulluɓe Umar ganin iya gaskiya ta faɗa ba wasa ba, shagwaba a cikin zancen babu shi. Ga wani mugun sabuwar ƙaunar Ikilas da ta ƙara yi masa darar mikiya. Cike da lallashi ya ce, "Ki haƙuri kin ji, aikin kusa haifar min, saura 3 to 4 months. An wuce rabi, kin ga an kusa. Da a ce na san haka ciki yake, wallahi da ba zan yarda ke min ba, kai min shi ba. Ka ta yi mini wayo na yarda, gashi ni kaɗai nake shan wahala, sai abun ka kake kai kan kana jin daɗi. Da na yi yaji, da na yi yaji ma kin zuwa kai biko na saboda ka samu abin da kake so, baka damu da ni ba. Dama ashe su Ummi gaskiya suke faɗa min, namiji ba ɗan goyo ba ne. Na ƙi na dinga yi musu rashin kunya a kanka. Da na sani wallahi da suka faɗa min namiji ba ɗan goyo ba ne, to da tuntuni da ban goya ka ba. Da na shiga cikin rana kai na zame zanin goyon na shaƙe ka a tsaye, ka faɗo ka ƙwala kanka da ƙasa sai kanka ya fashe.
Sosai Umar ke dariya, sai yanzu hankalinsa ya kwanta, ya ji daɗin gwamnati ta samu sauƙin jikinta. Dama shi haka ya saba da gwamnati, bai so ya je ta shiru-shiru. Cike da so da ƙauna ya dinga bata haƙuri, bai je biko da wuri ba, da kuma cikin da ya sa mata yana damunta. Dole ya san masu ciki ba sa jin daɗin rayuwarsu, sai dai haƙuri. Lamotai tana jin lallashin da yake ta yi da kalamai masu daɗin gaskiya, ta samu ta yi bacci. Washe gari da safe bai iya zuwa ofis ba, ganin Ikilas kamar ba ta jin daɗi. Abincin ma shi ya musu, indomie suka ci. Suna zuwa a falo suna zaune kallon news, Ikilas na cin Umar, na cinyan Umar yana mata tausa, ko maganar kiki ba ta yi. Zumbur ta miƙe tsaye, "Wayyo, ya fara naushi na, wayyo Allah, ya fara min Chinese, wayyo Allah, ya fara naushi na, yau har da kafafuwansa yake ta min, wayyo Allah, dan Allah ka kai ni asibiti, bani da lafiya." Shine lafiyar taki ai wannan naushin da yake miki, wannan yana nuni lafiya yake bebin, cewar Umar. Zama Ikilas sai ta ce, "Kai, wannan naushi da fuska min, da fuska min da tuni ya fasa min hanci." Murmushi Umar ya shiga shafa cikin yana, "Kana nausar min wofi, daga yau ka daina, in ba haka ba zane ka zan yi." Dariya Ikilas sai yadda Umar ya dage yana yi wa yaron faɗa kamar an haifo shi. "Gobe ne ranar zuwan ki awo, daga nan sai a duba lafiyarsa ko?" Oke, ta ce, "Allah nuna mana goben." Ƙarar doorbell suka ji, Umar ne ya miƙe tare da buɗe ƙofar. Mamaki ne ya bayyana fuskarsa ganin Sadiya da Aisha yau sun zo gidansa. A ransa ya ce, "Allah sa lafiya dai." Iso ya musu suka shigo har falon. Aisha cikin haihuwa ko yau ko gobe. Cike da girmamawa a kiran su tarbe su da far'a. Lemu da ruwa ta kawo musu sannan ta gaishe su. Umar sai daɗi yake ji Ikilas ta ɗauki nasiharsa akan ‘yan uwansa. Sosai suke hira, sun daɗe a gidan. Ikilas ta yi musu girki, sun ci sun sha, suna ta jin daɗi. Umar ne ya ƙare musu kallo, da gani an san ba sa jin daɗin gidan miji. "Sadiya, fatan dai lafiya kuke zama da mazajen naku ko?" Sun koyar da kai Sadiya ta yi cike da kunya ta ce, Kai dai a yi zaman haƙuri kawai yayin Umar. Amma batun zaman jin daɗi babu." Ganin maganar ‘yan uwa ce kawai, Ikilas miƙewa ta yi za ta bar wajen su yi sirrin su. Aisha ce ta ce, "Ina za ki je kuma? Yanzu zan dawo." "No, kin ga zo ki zauna. Ai an zama ɗaya, haba, sai ka ce wata bare." Dole Ikilas da ta zauna. Nan Sadiya ta faɗa wa Umar irin halin da suke ciki. Daga Umar har Ikilas sun tausaya musu matuƙa. Dama shi yasa duk mai neman jefa wani cikin masifa kansa zai faɗa ƙarshe. Umar ya ce, "Amma kun san da haka kuka ki faɗa a karɓo muku haƙƙinku?" Aisha ta ce, "Yaya, to ya za mu yi? Mu dai mun ga rayuwa. Umma ce duk ta jefa mu cikin wannan halin, dan Allah ya Umar ka yafe mana, mun yi kuskure wanda a lokacin natsuwa bata zo mana ba. Kar ma ku damu kanku, ni ba ku yi min komai ba, ba wata matsala, kuma zan nemi mazajen naku na ji." Haka suka yi ta godiya sannan suka shiga motarsu suka tafi. Ikilas ta ƙara darasi, dama an ce duniya makaranta, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Sai godiya take wa Allah da ya ba ta miji Umar. A ranta ta ce, dole na nemo makaman yaƙi na zaman aure na ƙara riƙe mijina a gidana. Nan take ta biya kicin ta kira Angel da Princess, ƙawayenta natsatsu a wayayyu. Duk da ba su yi aure ba ta san suna da hankali. Murya ƙasa ta ce, "Don ubanku ku zo, akwai matsala." Duk ta kashe waya ta koma wajen Umar. Kallanta Umar yayi, "Gwamnati, ya aka yi ne? Yaushe kike so a nemo miki admission a university?" Kai ana ta kaiwa yake ta kaya. Sai na haihu, kuma akwai wasu harkoki da nake so na ga na gama saita su tukunna sai a hau tsari. Ba kya son aikin gwamnati ne yanzu? Ko ne da fa ba yanzu ba ce. Na yi hankali tun yaushe, yaushe rabon da ka ga na ɗauki jota ina rubutu? Gaskiya da na yi shirme ne. Umar dariya yake a ransa, matar da yanzu ta gama bashi dariya da shiriri ta, amma wai kuri take yi ta yi hankali. Ibzi Boy yau Monday sai da ya tabbatar Umar yana ofis sannan ya haɗa wa masu gadin gidan wayo ya ce friend ɗin mai gidan ne, saƙo ya zo ya karɓa. A falo ya ga Ikilas da cikinta a gaba tana shan wata Milo da madara, kanta ba ko ɗan kwali, daga ita dan kwalkwalar riga iya cinyanta mai faɗi. Wani baƙin ciki da kishi ne ya kama Easy Boy. Ikilas mutum kawai ta gani a kanta. Abinda Easy bai sani ba, yana shiga cikin security suka kira Umar a waya suka shaida masa. Dama ya bar ofis ya kusa gida yanzu, baya ba daɗewa zai ba saboda Ikilas cikinta na damunta matuƙa. Minti 2 direba ya sa ya kawo shi gida. Ikilas a gigice ta miƙe, jikinta na rawa, ta ɗauko hijab za ta saka. Umar ya yi sallama. Ibzi da sharɓeɓɓiyar wukarsa a hannu kamar sabon kamun hauka.
Da sauri Umar ya kamo gwamnati ya rungume ta kam. Ita ma haka sai rarraba ido take. Securities Umar ya kira, ya nuna Ibzi da yatsansa, tunda kai bakin jahili ne ko mahaukaci, ban san nufinka ba kan matata da kake bibiyarta, amma tunda na ga ƙaramin ɗan iska ne kai, zan yi maganin ka. Nan fa security suka kama Ibzi Boy da duka. Ikilarsa ce, na ga dukan wasa kuke masa, ku ƙara sosai. Sai da suka yi masa jina-jina sannan Umar ya tsokani Ikilas dan ya ji kalar muguntanta da take faɗa tana da ita. Wifi a ƙyale shaka koya kika gani? Ba a yi masa dukan tsoro da ya sa na ji ba. Na fi firgita, yaron ciki na sai da ya tuntsiri gudi-gudi. To, me kuma tuntsiri gudi-gudi? Wannan yarinya tun tana magana mai ma'ana har za ta yi na shirme. Umar matse dariyarsa yi, to yanzu me kike so a masa? A ɓalla masa kafar bel left side ɗin shi kawai, hannun right. To, kafa left, hannu right, a ɓalle. Sannan ta raɗa Umar a yi masa kaciya da fashashiyar kwalba, sai a ƙyale shi, sauran kuma Allah ya saka min a lahira. To, an yi wannan hukuncin duka kuma sauran sai amma Allah ya saka miki a lahira. Lakace mata hanci Umar yana dariya, wifi muguntar take yawa gare ta, bayan wannan har na lahira kike nema a ƙara saka mashi. To, police Umar ya kira suka yi gaba da Ibzi Boy. Ibzi ya yi dana sanin zuwa gidan Umar da ya yi, yana kallon Ikilas yana, ki taimaka min dan darajar Allah, ki ba mijinki haƙuri. Juya masa baya Ikilas sai tare da ƙara shigewa jikin Umar tare da cewa, gwara ka rufawa kanka asiri ka daina neman taimako na, dama ina jin haushinka, taɓa ni da ka taɓa yi a mota zan iya sawa a kwankwatsa ma ƙashin haƙarƙari ma. Tuni police suka ƙara rankwala masa ƙasan bindiga suka ja shi suka yi gaba da shi. Dukansa suke tamkar ɓarawo. Cikin Ikilas ya cika wata na 9 yanzu, ƙato da yawa. Kullum sai Ikilas kuka take yi da dana sanin biyan Umar da ta yi mata ciki. Da ƙyar yake lallaɓa ta, gani gaba ɗaya Ikilas bata da sukuni ya sa mama ta ce dole Umar ya dawo da ita gaban su. Umar haushi yake ta ji shi da za a raba shi da Ikilas, domin ba zai iya rabuwa da matarsa ba, ba zai iya bacci ba tare da ita ba. Ita ce farin cikinsa, ita ce farin cikin rayuwarsa ma kaf. Sai da Ikilas yake jin daɗin rayuwarsa, yanda Umar ke son Ikilas da ji da ita ko kansa baya so haka. Amma mama ta ce a kai ta gida kuma ba na one week ba, har sai ta haihu ta yi 40. Abin ma ai ya fi ƙona masa rai. Wai mama ta ce ba zai koma gidan da zama ba, sai dai ya zauna a gidansa shi kaɗai. Shi kan ba zai iya ba, shi ma dole ya zauna a can tare da wifi ɗinsa, domin sai dai su ƙaura tare. Amma in dai har Ikilas ce kaɗai za ta ƙaura, to wallahi shi ma zai bi ta. Ikilas an yi laushi, in ka ganta kamar ba ita ba, ta kanta kawai take, ji take kamar mutuwa ma za ta yi. Ashe haka cikin yake da wahala, amma take ta marmarinsa. Yau Umar ya haɗa musu kayansu za su koma wajen mama. Ikilas tana zaune ta zumbula hijabi har ƙasa don cikin ya yi girma da yawa. Ta yi jugum-jugum da ita tana tunanin lahira. Duk iyayen nan na Ikilas ajiye shi gefe ta yi, kamar ka ce mata ar ta gudu. Allah ka sauke ni lafiya, Allah ka sauke ni lafiya, haka take ta faɗa. A haka dai duk abin da ya zo a gida komai aka ce sai ta ce sai Allah ya sauke ta lafiya. Amma batun ɗaukan wanka duk har ta yi jugun-jugun a ajiye su kawai a gefe, domin za a yi su kala-kala bayan an sauka lafiya. Umar ma ya kai ɗinkuna da yawan gaske na Ikilas. Baby kuwa ya sha sayayya wajen Umar tun kafin ya zo duniya. Suna hangar zuwan gidan mama, Ikilas ta ce a kai ta Wuse Market. Umar ya tambaya, me zaki a kasuwa? Kawai dai ka sa direba ya kai ni. Umar direba ya ba ya bi har Wuse Market. Umar zai bi ta, ta ce ka yi zaman ka, yanzu zan dawo. Minti kaɗan ya hango ta a shagon wata Yoruba, sai ga ta ta dawo da leda a hannunta. Buɗe ledar Umar ya leƙa, menene wannan? Kwacewa kiran sai sabulun salo ne. Baka san shi ba, me za a yi da shi? Jariri ake wa wanka da shi. Ummi ta ce ya fi fitar da dattin jariri. Murmushi Umar ya, lallai ka ga mai jego. Nan tana ji. Kai ta ɗaga masa kawai, wai eh, ba za a wanke min yaro da wannan sabulun baki ba. In ba datti zai ƙara ma yaro ba, to ba zai fitar da datti ba, cewar Umar. Kallonsa Ikila sai, yaron ka konawa. Na sha wahala na ɗauki ciki 9 months, na haifi abuna, ka nuna min iko a kansa, to wallahi baka isa ba. Tsokanar ta Umar yayi cikin ƙasa da murya, ke kika yi cikin? Ita ma a hankali yadda direba ba zai ji ba, ta ce tare dai muka yi wa juna, tunda ni ma na yi gwagwarmaya. Amma tunda ka ce haka, yau wallahi Bari na haifo shi, Allah sai na ga dama za ka ɗauke shi, gwara ka lallaɓa ni kawai ka fara kamun ƙafa. Dariya Umar ya yi, Ikilas abin dariya a jininta yake kawai. Ta maida shi yaro ƙarfi da yaji, biye mata yake tamkar wani sauna. Hannunsa ya saɗaɗa ta cikin hijabin ɗinta, ya rungumo dukiyar fulaninta tare da kwantowa jikinsa yana wasa da su. Ƙamshinsu ya cika motar, kallonsa take sosai yadda Umar ke ƙara kyau kullum. A ranta tana, gaskiya Allah ya bani miji ta zuƙi. Wasa take da hancin Umar, ta latso shi ta jawo shi, sai raɗa mata zafafan kalamai yake masu rikita hankali har suka iso gidan mama. Mama ce ta ce Ikilas da Ummi za su dinga kwana. Umar bai so haka ta kasance ba, ya fi so a ce Ikilas ta koma room ɗinsa na gidan inda zai dinga lallaɓawa a wajenta. Haba mama, room ɗin ya yi musu kaɗan, ta koma part ɗina kawai. Harara mama ta zuba wa Umar, nan take yi shiru, ya san mama ta gano shi. Ikilas ya ɗan dungura da ƙafarsa yana mata sigina wai ta ce wa mama room guda a bata ita kaɗai. Kafaɗa ta maƙe wai ta ƙi ɗin. Mama na kallon su abin da suke, ƙara taɓo hannun ta yi wai ta faɗa. Kafaɗa ta ƙara maƙe masa, a'a. Ya nuna kansa, wai ni? Eh, ta nuna ta ce eh kai. Kai ta ɗaga alamar eh shi ya faɗa. Tare da hannunsu biyu a bayanta kamar jariri ta na goye. Tare da taro yadda zai yi yarinya. Ya mata alama da na ce har da ke za mu yi? Ai da sauri ta sauko da yatsa ta ce lala lala, wai nufinta namiji ba ɗan goyo ba ne. A'a, da sauri ta inda mama ba za ta gani ba, ba ta san an ganta ba. Mama a ranta ta ce ikon Allah, yarinyar nan ta fara kunyata, ta fara kunyata, ta fara girma. Ba ta san Ikilas kawai dalilinta na yin hakan ba, amma tana tunanin dan kunya ne, dan ta san Umar wuya yake bata ne. Cikinta ya girma kuma shi bai san kaɗan ba. Ga wahalar cikin da ke jikinta, ba wata cikakkiyar lafiya gare ta ba, amma kullum sai ya gurje ta tamkar wani abinci. Miƙewa mama ta yana ganin haka ya matsa kusa da Ikilas yana roƙonta ta zaɓi room ɗin shi lallai, ko da ma ba nashi ba to ta zauna a ɗaki ta kaɗai inda zai rinƙa sulalewa yana shiga. Amma ta zauna da ya kenan. Ka bani tausayi. Languɓewa yi sai roƙonta yake ta canza room. Sai da ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ta ga ba kowa, sannan ta matsa jikinsa tana shafa fuskarsa. Ka yi haƙuri baby, this time around ba zan ma mama gardama ba. Ka yi haƙuri, za ka dinga zuwa wajena kullum muna gaisawa. Cike da jin haushi ya ce ki ce kawai ba za ki faɗa ba, amma menene a ciki? Su mama fa wayayyun iyaye ne. To ni dai yau ba zan iya ba, dan Allah ka dinga salalawa ko ne cewar gwamnati. A zuciye Umar ya miƙe bar gidan gaba ɗaya domin ransa ya matuƙar ɓaci, shi kwata-kwata an takura masa. Ikilas ta ce ka dawo ma, za ka dawo ka same ni. Ikilas kanta ta tambaya a fili, wai menene yake damuna haka ne? Wai sai in ji ina ta yin hankali kullum. Yanzu jibi irin kunyar da na nuna gaban mama. Lallai idan na haihu haka zan dinga yi. Ina share jariri ina basarwa, wata rana na hana shi nono. Yayi ta tsala ihu sai an haɗa ni da Allah da manzo tukun na bashi nono. Kai, hakan ba zai yiwu ba. Domin gaskiya zan koma a kilas ina ta da. To, ga dukkan alamu fa wannan yarinyan ina ganin to ikilas ɗin na ma fa ita ma fa ba baya ba fa. To, masu saurare, mu yi haƙuri a nan mu dakata sai a littafi na 12 don jin yadda za ta kaya wanda tare suke. Kar ki ba ma kanki wahala wurin nema saboda ƙarancin lokaci. Kusan babu abin da yake da daɗi a rayuwa kamar lokaci ko? To, ka yi amfani da lokacinka domin ka ci lokacinka a lokacinka. Shi dama yana zuwa ma ɗan adam a rayuwa kaɗan ne, ba sosai yake zuwa ba. A bisa wannan nake cewa sai mun haɗa littafi na 12 don jin yadda za ta kaya a cikin wannan al'amari namu.